Ga daga nan sai ya fara faɗa, wannan fa mutumin ya fara shishigi, ya fara wuce gona da iri, za mu ɗaukar mishi mataki, za mu san yadda za mu yi da shi, ɗan ɗan gidan wane, kaza kaza kaza, ya ɗau faɗa. Fa buhital lazi kafara, sai aka kunyata wannan wanda ya kafirce, bi ma'ana aka kunyata wannan basaraken, sai riƙa naɗin tabarmar kunya. Kun san Bahaushe ya ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta ko? Don haka sai riƙa naɗin tabarmar kunya, ai sai mun ɗaukar mishi mataki. To shi ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da askar waɗanda yake yi, waɗanda duk wanda ya kiyaye su, wani azzalumin sarki ko wani ɗan fashi ko wani ɓarawo bai zai taɓa shi ba. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da sauran annabawa suke, kuma sun yi imani da Allah, imani na gaskiya, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki zai tsare su. Ya ishe ka dai ka fahimci wannan, an jefa shi cikin wuta bata ƙuna shi ba ko? Wani babban malami da ake kira Abdullahi bin Kasir ya ce wani basaraki da aka naɗa ya kasance gwamnan Madina ya zo garin Madina. Da ya sauka sai manyan malamai suka zo su yi mishi murna, duk da yake ba mutumin kirki ba ne, amma manyan malaman sai suka zo su taya shi murna, ko ba mamaki idan akwai wata dama wadda za su iya samu su yi wani aiki na Allah kuma sai su yi. Don haka fa'atahu Ali ibn al-Husayn, sai Ali ɗan Hussein ɗan Ali ɗan Abi Talib, wanda kama kunnen manzon Allah ne ko? Shi ma ya zo mishi ya mishi murna. Wal Qasim bin Muhammad, da kuma Al Qasim bin Muhammad bin Abi Bakrin as-Siddiq, wanda shi kuma jika Abubakar ne. Ga jika Ali, Ali bin Hussein bin Ali, ga kuma Alƙasim bin Muhammad bin Abi Bakrin, wanda jika Abubakar ne. Wa Salim bin Abdullahi, da kuma jika Umar, Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Don haka jikan Abubakar da jikan Umar da jikan Ali da sauran malamai suka zo su yi mishi murna. Mutane na ta zuwa. Ashe dama yana da labari akwai wani babban malami a garin na Madina da ake kira Sa'id bin al-Musayyib. Sai ga bai ga Sa'idu ba, faqala ya ce ayyukum Sa'id ibn al-Musayyib, wai shin cikin ku wane ne Sa'idu dan Musayyib, wa ya san shi? Sai Ali dan Hussein dan Ali bin Abi Talib ya ce ni lalle ni na san shi ya kai mai martaba. Yace to ya aka yi ban gane shi ba? Sai ce ai shi Sa'idu ya samu kanshi wata ƙa'ida, bai zuwa wajen sarakuna, kullu yana masallaci, ya lizimci masallaci, zikiran Allah kawai yake yi. Ya ce yanzu kai irin ka jikan Ali ɗan Abi Talib, da wannan jikan Abubakar As-Siddiq al-Akbar, da wannan jikan Umar al-Faruq, ɗiyan manyan gida ko manyan malamai, ya yi ta ambaton manyan malamai ce su zo su gaishe ni, shi don girman kai ya ce ba zai zo ya ga yadda ni ba. Ya ce wallahi la'adriban na unuqahu, wallahi sai na datsa wayan shi, summa wallahi la'adriban na unuqahu, summa wallahi la'adriban na unuqahu. Ya ambaci haka har sau uku, ya ce sai na datsa wayan shi, kuma wallahi sai na datsa wayan shi, kuma wallahi sai na datsa wayan shi. Basarake ne fa, kuma ga jama'a, ya irin wannan rantsuwar har guda uku. Sai Ali bin al-Husayn ya ce fadaqa bin al-majlisu, wannan bagira wannan majalisar da muka zauna ana wannan tattaunawa sai ta mana kunci. Mun ji ana batun aikata wani aika aika a datse sayyidul tabi'in, sayyidut tabi'in Sa'id bin al-Musayyib, a kashe wannan malamin, aiko ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka fadaqa bin al-majlisu, sai majalisin ya mana kunci. Muna nan zaune cikin kumci dai har aka ƙara zaman da aka yi hatta kumna, har muka miƙe muka koma. Yace fa ataitu Sa'id ibn al-Musayyib, sai na je ma Sa'idu, fajalastu ilaihi, ni zauna gure shi, fa zakartu lahu ma qala, ni ambata mishi abin da wannan basarake ya ce.
Wa qultu, sai nace, to maganin wannan, takharuji ila al-umra, ka fita zuwa umra. Yace umumi, ya ce umra, ya ce Allah ba zan fita ba. Yace idan na fita umra, ai ba don Allah na fita ba. Da ina da niyyar fita umra sai in fita, amma wannan ba don Allah zan fita ba. Yace to ka koma gida ka laɓe. Yace kuma in mai kiran sallah ya kiran sallah kuma sai in zama na gida, ban zo ne karɓa mishi ba. Ka ko sai da nake ganin girman sallah. Yace to ka canza masallaci, tunda kowa ya san nan masallacin kake zama. Yace duk ɗaukakar da Allah ya bani a duniya, cikin masallacin ne ya bani ita. Yace don haka ba zan bar wannan masallacin ba. Yace kai, bari in faɗa maka, inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, la ya'lamu, ya san, anni la akhafu shay'an gairahu, ba ni tsoron kowa ko ba ni tsoron komi in ba shi ba. Yace don haka ba zan ɗaga in bar bagire na ba. In ma kana ganin cewa zai iya cutar da ni, lakin awwalu ma aqulu wa awsatuhu wa akhiruhu hamdan lillahi wa sana'an alaihi wa salatan ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace in ma ya matsa cewa sai ya kashe ni, ya ce to ai addu'ar da zan karanta, na tabbatar da in na karanta ta Allah ba zai bari ya min komai ba. Yace farkon abin da ke cikin addu'ar da tsakiyar addu'ar da ƙarshen ta, sai bai ba da addu'ar ruka ba, sai faɗi farko da tsakiya da ƙarshe. Yace farkonta shine hamdalillahi, godiya ga Allah. Tsakiyarta kuma ya ce wa sana'an alaihi, da yabo ga Allah. Ƙarshenta kuma wa salatan ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa as'alullah, sai in roƙi Allah, an yansiyahu zikiri, ya mantar da shi ambatuna. Haka ko yayi. Wannan sarkin yayi taran tsirantsi, yayi taran tsirantsi. Bayan fita su Sa'idu, farantsuwa yake, yana bugun ƙasa, yana kumfa ga baki. Sa'idu na gama karanta wannan addu'ar sai Allah ya mantar da shi. Ya zauna garin Madina tsawon shekaru, ya mamanci da abin da ake kira Sa'idu. Ga haka su suna da abin da suke karantawa. Na ba mu kisar wani mutum wanda wasu 'yan fashi suka tare. Wayannan 'yan fashin, wanda wani ɗan fashi ya tare, ya ce ni ba dukiyarka nake so ba, abu ɗaya nake so, rayuwarka. Ya ce in ku akwai wanda ya isa ya hana ni in kashe ka to. Ya ce to ka bani ɗayar dama in yi wata addu'a. Ya ba shi dama. Da ya yi addu'ar, mutumin ga yana tsaye yana batu ya kashe shi, sai ga wani mutum ya su kano bisa doki da gudu, yana zuwa sai ya sare wuyan wannan ɓarawon. Ɓarawon ya mutu. Wanda idan tafiya kake ga hanya, in ka karanta ire-iren waɗannan addu'o'i, ina mai tabbata maka ɗan fashi ko wani mai kidnapping ko na abu ba zai iya samun nasara kanka ba. Akwai wadda ma ko ganinka ba zai iya yi ba. A zo ana neman ka da makami, ana nema ina wane yake. An baka layar zana daga cikin Alkur'ani mai girma ko? Ba sai an yanke bakin zakara an gama da jinin bakin kare ba. Aya Alkur'ani ce kuro. Wannan kisar tana cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalaka'i, juz'i na 9, shafi na 184 zuwa shafi na 185. Don haka wannan basaraken ya ɗauki ƙullalliyar sai ya ga baya ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wani malamin musulunci da ake kira Zaidu bin Aslam yake ba da labari, wanda ba mamaki labarin zai kasance daga cikin Isra'iliyat, cewa annan Namaruda kana inda hu ta'amun. Lalle Namarud ya kasance akwai abinci mai yawa wanda yake da shi cikin sto ya aje. Ko mutane sun kasance suna yin jama'a tururuwa ilaihi, zuwa gare shi, lil mairati, domin ya ba su abinci. Don haka fa da Ibrahimu fi jimlatin min wafdin lil maira. Sai Annabi Ibrahim ya shiga cikin wata jama'a suka zo wajen amsa abinci wajen wannan basaraken. Fakana bainahuma ma kana, ya ce sai wannan munazarar da ta faru sai ta faru.
Nan na ce, kai ne Ibrahim ko? Sai aka fara muƙabala. Ya ce wa lam yu'ti Ibrahim, da aka gama muƙabalar aka kunyata shi, sai ya hana mai Annabi Ibrahim abinci. Walam yu'ti Ibrahim min at-ta'am, bai ba Annabi Ibrahim komai na daga abinci ba, kama a dan nasa, kamar yadda ya ba sauran mutane. Bal a'aha, ya ce kharaja, Annabi Ibrahim ya fita daga fadar wannan basaraken, walaysa ma'ahu shay'un min at-ta'am, bai da wani abu na abinci wanda ya karɓa. Annabi Ibrahim ya fito yana tafiya, gashi ana cikin fari, ba abinci, babu dama babu hauni, abinci ya katse. Wannan basaraken ya kwashi abincin kowa ya kai cikin sto ya aji. In ka yi noma kawai za a je a yi girbi a kawo a aje cikin sto, babu mai abinci. In ka je kasuwa busa sau. Don haka za ka zo kullum sai ka karɓi daidai abin da za ka ci yau. In ka mai laifi sai ya hana maka. Don haka yana ganin idan ya ɗauki wannan matakin ga Annabi Ibrahim, yunwa za ta kashe Annabi Ibrahim, ko kuma ya dawo ya nemi tuba. Annabi Ibrahim ya kama hanya zuwa gida. Lokacin da ya kusanci gidanai, sai ce, to idan na shiga babu abinci, ya zan ce wa matata da kuma sauran mutanen da suke cikin gidan? Fa'amida ila kasibin min turab, sai ya ce, kai, lalle zan sake wata shawara. Sai ya nufi wani tulin yashi, fa mala'a minhu idilaihi, sai cika mangaloli. Mun san mangala wadda ake dura ma jaki ko? Idili ɓangare guda, idila ne ko kuma idilai ne su ko ɓangare biyu, nan ɓangaren gefen jaki a ɗora guda ko nan ɓangaren kuma a cika. To mangaloli ne guda biyu, sai cika su da yashi. Ya ce wa ƙala, ya ce ashgalu ahali idza qadimtu alaihim, ya ce abin zan shagaltar da iyalina in nuna musu kamar ga abinci nan cikin mangalolina idan na tafi gida. Sai in ta dabara, idan sun zo su ɗiba in ce ku dakata ko ni ku dakata, akwai abin da nake yi, ku bari sai na gama, habbaci ya ɗauke su, ina musu dubara. Falan ma ƙadima, lokacin da ya sauka gida, wada'a rihalahu, sai ya sauke ainihin abin nan nashi, kayan shi da suke bisa abin hawa. Waja'a fattaka'a, sai ya zo sai ɗan gida haka ya ɗan jingina ga wani almudi, fanama, sai bacci ya ɗauke shi. Faƙamati mar'atuhu Sara, sai matar shi Sara ta miƙe ilal idilaini, zuwa ga waɗannan mangalolin guda biyu. Fa wajadat huma, sai ta same su malanin ta'aman, cike da abinci, tayyiban, kuma abinci mai daɗi. Don haka fa amilat minhu ta'aman, sai ta ɗauka ta dafa ta gyara abincin. Falan mastai ƙaza Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya miƙe, wajada allazi qad aslahuhu, sai ga abin da iyalin shi suka gyara. Fa qala anna lakum haza, ina kuka samu wannan? Qala, tace ai min allazi ji'ta bi, yana cikin abin da ka zo da shi. Nan take Annabi Ibrahim ya girgiza kai, ya yi godiya ga Allah, ya gane cewa annahu rizqun razaqahumullahu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurtar da su da shi. Rizqun razaqahumullahu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurtar da su, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Wanda irin wannan ya yi ta faruwa, ba ga Annabi Ibrahim ɗaya ya faru ba, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faru. Shi ma wanda ya cika jikashi da ƙasan ya zo, bacci ya ɗauke shi, ko da ya tashi matar shi ta dafa mishi abinci lafiyayye. Ya ce ina aka same shi? Ta ce ha, ka tambaye ni ina aka same shi, ba kai ka zo da shi ba? Cikin jikar buhun da ka zo da ita nan na buɗa na ɗebo. Ya ce ko ne kada ki mai izgili da Allah. Ta ce to mu je. Aka je aka kwance buhu, aka ga gashi cike da abinci. Haka ma cikin Banu Isra'il irin wannan ta faru. Wani babban malami na musulunci ke cewa kana fi Bani Isra'ila abidun, wani mutum mai yawan bauta ya kasance a cikin Bani Isra'il. Falabisa sab'an, Ya kwana 7, lam yut'im huwa wa iyaluhu shay'a, shi da iyalin shi kwana 7 ba su ci wani abu ba. A sha ruwa ne sai ɗan dubara da mata ke yi ko ila a ɗan buge ƙanzo can, a ɗan dafa yar tafasa nan dai ana lasawa idanu na ruwa. Faƙadar lahu imra'atuhu, sai matar shi ta ce mishi, law kharajta faɗa labta lana shay'an, da dai ka fita ka nemo muna wani ɗan abu, ka ga muna cikin wahala, muna cikin yunwa. Fakaraja, sai ya fita yi zuwa ga kasuwa, fa waqafa ma'al ummal, ya tsaya tare da lebarori waɗanda ake ɗauka aiki.